Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Salim yake cewa, ka kwantar da hankalinka Ahmad. Insha Allah za a samu mafita. Ka ga yanzu bai kamata tun yanzu ka neme shi ba, ka bari sai zuwa gobe. Lokacin ita Aisha ta samu natsuwa sosai, sai mu je ko da Abuja ne. Ka ga sai a yi wadda za a yi, amma yanzu ita mama ba ta nan. Sannan ita Aisha ba ta da wata natsuwar kirki balle mu bar ta mu wuce ko? Ba za ka gane ba Salim. Yanzu haka ji nake kamar in yi tsuntsuwa in gan ni gaban shi, haka nake ji. Wallahi ba zan taɓa ƙyale Daniel ba sai ya gaya min uban mene haɗina da shi, sannan me yake bi na da shi. Kai dai na gaya maka, ka kwantar da hankalinka, mu bi komai sannu. Amma fa gaskiya kaina ya ƙulle Ahmad. To menene tsakanin Kausar da Daniel? Tare suke yin aikin ko kuwa kowanne zaman kanshi yake? Wai ma mutane nawa suka haɗu wajen ganin sun tarwatsa rayuwarka? Kai man, akwai matsala fa. Na sani Salim, ni kaina na san cewa akwai matsala wallahi. Shi kenan duk ni suka sa ma ido kenan? Shi yasa fa ni kaina nake jin tsoron kaina, abin yayi yawa wallahi. Tuntuni na fara tunanin ko dai da gaske ni mayen ne, ashe mugaye ne kewaye da ni. To da wannan abun ma ai da kashe ni kawai suka yi suka huta. Don Allah ka tashi mu je mu nemi munafikin Allah mugu. Kai matsalata da kai kenan, rashin haƙuri wallahi. Dalla ka bari a bi komai a hankali mana. Yanzun dai bari in kira Hafsat ta zo sai su yi girkin da za a kai can gidan. Daga baya sai mu yi maganar da ta dace, amma don Allah ka jure don ta samu ita ma ta samu ƙwarin gwiwa. Akai-akai nake share hawaye tunda na farka daga ɗan barcin da ba wani jimawa na yi ina yin shi ba. Tunani nake yi gaskiya masu harin rayuwar matan dakta na da yawa. Gaskiya ba zan iya ba, na gaji da zama da shi. Tunda kullum da sabon abin da zan gani. Kenan gaba ɗaya rayuwata tana cikin haɗari kenan. Da sauri na share hawayena lokacin da na ji sallamar shi. Shi ma cikin sanyin jiki ya ƙaraso kusa da ni tare da rungume ni cikin jikin shi. Yana ɗan bubbuga bayana, kuka kike yi ko baby? Ba ka so in yi kuka ne dakta? To idan ba ka so ka maida ni gida kafin ku haɗu ku cinye ni. Wannan wace kalar masifa ce daga wannan sai wannan? Tallafo fuskata ya yi yana kallon cikin idanuna waɗanda ke zubar da ƙwalla. Share min ya yi kafin ya ce, wai baby, wa ya ce miki ni maye ne? Ke ma zargina kike yi da cewa ni ne ke kashe matana? To dakta, idan ba hakan ba mene ne? A gabanka ƙanwarka ta so zuba min magani. Da yanzun na san na mutu. Sannan jiya abokinka ya kawo wani, ji abin da ya kawo in ci don Allah. Tunda ka san halin shi da mugun abin shi, me zai sa har ka amince ku yi abota da shi? Shi kenan kai kullum da kalar damuwar da zan gani gidanka kenan? Aisha, ki ji tausayina mana. Wallahi ban da laifi, ke ma kin sani. Amma tunda kina ganin haka, ki ƙara haƙuri, insha Allahu zan tsananta bincike kwanan nan. Tunda yanzu an fara samo bakin zaren. Ai kin ga da can babu wata alama da ta nuna ga inda matsalar take. To kin ga yanzu ko da Kausar ta rasu, ai ga wata hanyar da zan yi bincike ko? Don Allah ki kwantar da hankalinki, ke dai kawai ki taya ni da addu'a, insha Allahu komai zai zama labari. Da sannu za ki fahimci cewa babu abin da na sani daga wannan abin da ke faruwa. Yanzun tashi ki je, ga Hafsat can ta zo matar Salim, sai ta kama miki ku yi girkin da za a kai can gidan rasuwar. Cikin shagwaɓa na ce, dakta, ni fa na gaji, jikina na min ciwo. Sorry baby na, idan kun gama zan yi miki wanka. Sai na yi miki tausa, kin ji? Kasancewar Hafsat na da son hira shi ya sa kawai na samu tunanin da ke cikin zuciyata ya ragu. Ban san inda dakta da Salim ɗin suka je ba. Baby Aisha na bayana na goya saboda sosai nake son yarinyar. Balle da aka ce wai takwara aka yi min. Mamakin irin kallon da yayarta ke yi mata take yi, wanda hakan ya sa har ta fara tsarguwa, duk da cewa har lokacin tana cikin tsananin tashin hankali na mutuwar ɗiyar tata, amma kuma sam ta kasa fahimtar irin kallon tuhumar da yayar tata take yi mata. Sai da aka fara sallar azahar sannan suka sami keɓewa. Maman ce ta ce, Suwaiba, me na ji? Me na ji mutane na faɗi? Haɓar zaninta ta sa ta share hawayenta kafin ta ce, yaya, Wallahi sharri ake mata, amma Kausar ba ta bin maza. Hasali ma mazan ba sa gabanta, sharri ne kawai ake mata wai ta zubar da ciki. Don Allah kar ki yarda da hakan, wallahi ƙarya ne. Taɓe baki ta kafin ta ce, Allah ya kiyaye. To amma dai ya kamata ki daina mata kuka haka nan, kuma jiya ina da ina ta ce miki za ta je? Cikin shashsheka ta ce, yaya, daga gidan Hasina sai gidanki ta ce za ta, kuma da ta dawo ta ce min ba ta je gidanki ba sai yau za ta je ta ga amarya. Amma kuma cikin jakarta ɗazun Ramla ta kawo kuɗi har kimanin ₦200,000. Ban san ko na mene ne ba, ba ta yi min wani bayani ba. Kan maman ne ya kuma ɗaurewa kafin ta ce, to Allah ya kyauta. Amma fa cikin zuciyarta tana ta mamaki da al'ajabi. To anya ma Suwaibar ta san abin da Kausar ɗin ke shiryawa kuwa? Ko dai kuɗi aka bata domin ta yi wannan aikin kasadar kuma abin ya juye kanta? Ganin tambayar duk ba ta da amsa ya sa ta watsar tare da shigewa inda za ta gabatar da sallarta. Haba don Allah, kada ki wuce, ki jira a ci abinci mana. Dariya ta saki tana goya baby Aishan a bayanta, wallahi wucewa zan yi. Ga shi can yana jira na, dama cewa ya abincin kawai za su kai. Ya zo mu wuce, kuma ma fa ni yau azumi nake yi. Ramuwa kuma na gaya miki ɗazun. Kai, inna lillahi, amma dai ban so ba. Bari in baki humra sai ki yi amfani da ita. Na gode sosai. Ai ina nan zuwa yini insha Allah. Godiya ta min sosai sannan muka rabu, da yake sun dawo yana falo yana jiranta. Cafe ni ya cikin jikin shi bayan ya dawo rakiyar Salim ɗin. Dariya nake ina kuma maƙalƙale shi saboda yadda ya min ɗaukar yara. Ɗakina muka shige yana sumbatar kuncina, baby, a bar ni in huta mana, na gaji yau. Ga shi har yanzu bugun zuciyata bai koma daidai ba, ko za ki taimake ni ya daidaita? Yatsana nake turawa cikin kunnen shi yana dariya sannan na ce, to me zan yi maka? Kalle min ido ɗaya yayi yana murmushi, a wai dai ko yaya ne? Manyan idanuna na zuba cikin nashi kafin in tsuke fuska. Ni dai gaskiya a'a, wallahi ban warke ba. Ok, to Allah ya ƙara miki lafiya. Mu je in yi miki wanka sai mu zo in baki wani labari. Cikin yanayin tashin hankali yake haɗa kayan shi, sai zufa yake yi saboda tashin hankali da damuwa. Duk irin iskar da ke busawa cikin ɗakin, amma zufa yake, ga jikin shi da ke wata rawa-rawa. Tun jiya yake tsumayen jin an sanar da mutuwar, amma shiru kake ji. Ya san dai in dai an ci wannan abun to mutuwa ta tabbata. To in kuma ba a ci ba fa? Ya san tabbas asirin shi zai tonu. Ya san waye Ahmad, ya tabbata suka haɗu sai ya kusan kashe shi, shi ya sa ya gwammace ya gudu kafin ya farga ya fara neman shi.
Mama, ki ci abincin mana. Kin tasa shi kin kasa ci. Bari babana, wallahi abin ne ya ɗaure min kai. Duk iyakar bincike na na gano babu ruwan Suwaiba. Hasali ma bata san me yarinyar take aiwatarwa ba. Sai dai wasu kuɗi da aka bata, sannan ta taɓa yin waya da wata lamba wacce aka ɓoye. Shi ne nake tunanin ko dai aiki aka bata ta yi bata san ko na mene ne ba. Kai kuma ka watsa mata shi jikinta. To kuma yanzun da kake bani labarin Daniel ɗin, sai na fara tunanin to ko dai shi ne ya sa ta. To kuma gaskiya ina tunanin idan shi ne to da ba zai zo ya kawo wani abu daban ba. Huci ya fitar yana shafar kanshi, shi kanshi ya san cewa cikin kwanakin nan yana da damuwa mai yawan gaske. Musamman tsakanin shekaran jiya da kuma yau. Abin da ya faru shekaran jiyan kusan tsoro aka so bashi, kuma sosai ya tsoratan da kyau da kyau. Sai kuma ga wa'innan abubuwan da ke faruwa daki-daki. Yanzu tunanin irin azabar da zai ma Daniel kawai yake yi idan ya kama shi. Bacin Salim ya tausaye shi lallai da ƙila yanzu yana prison. Dan ya tabbata sai ya kashe shi har lahira. Yadda zuciya ta gama zuwar mishi wuya. Ki kwantar da hankalinki mama, insha Allahu komai zai warware. Tunda har gashi yanzu an fara gano inda matsalar take. Mama, Aisha alkhairi ce a rayuwata. Shi yasa komai nata yake daban. Ban so komai ya cutar da ita mama, duk rigimarta ba ta damuna. Ni dai fata na kada Allah ya sa ko ma menene ya samu damar cutar da ita. Insha Allahu babu abin da zai same ta, kai dai ka kwantar da hankalinka kuma ka dage da addu'a. Tashi ka je ku kwanta, dare ya yi, ƙila ma tana can tana jin tsoro.
Don tun da na dawo gidan nan na lura kamar ba ta da walwala. Don Allah ka dinga kulawa da ita sosai, ka ji ko? To mama, insha Allahu. Abba bai shigo ba har yanzu? A'a, ya shigo tuni ya kwanta. Maganin mura ya sha. Ina shafa addu'a ya shigo cikin ɗakin. Baby na, har za ki kwanta babu jira? Idanuna na zuba mishi kafin na ce a'a, na yi tunanin fita kai ne shi yasa da zan kwanta. Oh no baby, ai kin ce ba kya so. Shi yasa ba zan kuma fita ba in dai ba wani babban abu ne ya taso ba, kin ji? Kina kyautata min Aisha, bai kamata ni ma na ƙi yin duk abin da kike so ba. Da haka ki kwantar da hankalinki, duk abin da kike so shi zan yi miki. Samo min tea na sha don Allah. Dogon hijab ɗina na zumbula na nufi ɓangaren mama don komai na can. Cikin natsuwa na gama haɗa tea ɗin, sai dai juyowar da zan yi na ga wata doguwar inuwa wadda nake hangen tsawonta ta kusa taɓo rufin falon. Jujjuya idanuna na yi amma ban ga zahirin menene ba, balle a ce shi ne wannan inuwar haka. Cikin zuciya na fara addu'a yayin da wani irin matsanancin tsoro ke taso min tun daga yatsan ƙafata har cikin kaina. Da alama yadda na tsaye ina kallon inuwar, ita ma haka take kallo na don tsaye take kamar yadda nake tsaye. Duk addu'ar da na kamo ban tunanin ina kaiwa ƙarshenta don da wuri nake kamo wata. Motsawa na yi da niyyar in wuce amma ga mamakina sai na ga ita ma ta motsa kamar za ta yi wajena. Wani uban ihu na saki wanda ya karaɗe duk gidan, duk girman gidan. Na fara jawo duk abin da ke gabana ina jifan inuwar da shi. Kuma bakina bai bar faɗin duk addu'ar da na san ta neman tsari ce ba. Daga shi sai tawul haka ya fito yayin da mama da Abba kowanne ya fito daga ɗakin shi. Lokaci guda na watsa falon da kayan da na yi ta jefowa ba tare da na buɗe idanuna ba. Duk hankalinsu ya mugun tashi ganin kamar na fita daga hayyacina. Da baya ya cafko ni tare da saka ni cikin jikin shi, gaba ɗaya jikina rawa yake. Wani ihun na saki jin an kama ni, a gaggauce ya danna yana ƙanƙame ni. Ƙarfe 10:30 da minti 7. Babu mai magana cikinsu sai ni da ke ta sauke ajiyar zuciya akai-akai. Duk da cewa ba kuka nake yi ba kuwa. Mama da Abba suka gyara falon yayin da dakta ke rungume da ni a falon yana jijjiga ni har lokacin. Tashi ku je ku kwanta Ahmad. Cewar Abba yana sakin hannun rigar shi da ya naɗe. Ko dire ƙafata ƙasa ƙin yi na yi, sai da ya ɗauke ni gaba ɗaya muka nufi ɓangaren mu. Kwantar da ni ya yi don ko wankan bai gama ba amma na sa mai kuka dole ya dawo ya kwanta gefena. Yana shafar duk jikina tare da hura min iska cikin kunnena. Da niyyar lallashi yake yi. Tun da na ji ya gama na yi shiru da bakina kuma zuwa lokacin na samu nutsuwa sosai, hankalina ya kwanta. Shegen tsoron da ke cikin raina ma na neme shi na rasa. Cikin muryar lallashi ya ce, baby na, mu yi wanka ko? Maƙale kafaɗa na ina kuma shigewa jikin shi tare da turo bakina. Rungume ni ya kuma yi yana tofa min addu'a sai da ya tabbata barci na ya nisa. Sannan ya lallaɓa ya tashi. Wankan ma a gaggauce ya gama yin shi ya dawo gefen gadon ya ɗauki Alƙur'ani. Gani yake yi kamar idan ya yi barci to fa wani abun zai iya samu na. Shi ya sa ya gwammace ya yi karatun ko hakan zai iya zama mafita gare shi. Asubanci ya doka daga Katsina zuwa Abuja, wanda tsananin gudun da ya yi ya sa shi kaiwa a kan kari. Nan ɗin ma bai tsaya ɓata lokaci ba ya nemi yadda zai yi ya canza gida tunda dama cikin asibitin da yake ne aka ba su gidaje, kawai sai ya fara nema a waje inda babu wanda ya san shi. Tunda na samu na sallar asuba na kuma lafewa jikin shi na koma barci. Bayan gama azkar ɗina to shi ma ɗin kwanciya ya yi kusa da ni yana ɗan yi min tausa tunda sun kamun wani lokaci shi ma barcin ya gaba da shi. Dalilin da ya sa muka makara kenan. Tuni Salim ya zo gidan sai dai iyakar shi falon mama tunda ta ce ba mu fito ba ma. Hirar abubuwan da ke faruwa da dakta ɗin suke kuma tattaunawa don abubuwan na da ɗaure kai sosai. Gajiya ya yi da zaman ya kuma danna mishi kira a karo na barkatai. Don ya san zai iya ganin laifin shi daga baya. Da ƙyar ya samu ya ɗan muskuta ya jawo wayar a zabure ya miƙe ganin 9 na safe. Dafe kanshi ya kafin ya ce kai inna lillahi. Yau ma sai mama ta gane na taɓa yarinyar nan tunda har na yi wannan makarar. Na saki wata shashsheƙar shagwaɓa ina kuma shigewa jikin shi cikin lallashi ya fara shafar fuskata.
Yi haƙuri baby na, rana ta yi, akwai inda nake son zuwa, kin ji? Don Allah tashi. Mama fa na jiran mu. Hello Salim, yi haƙuri, ga ni nan fitowa. Lallaɓa ni ya ta yi har muka yi wanka. Yauwa, babu inda ke miki ciwo ko? Idanuna a narke na ɗaga mishi kaina. Sumbatar kunci na yana murmushi, ni kam fuskata babu yabo babu fallasa. Sai ka ce mai tarairayar baby, haka ya dinga min. Ni kuma sai basarwa nake yi. Baby na, mu je. Hannuna na miƙa mishi, shi kuma ya riƙe yana kallon cikin idanuna. Idan har ya lura da kyau sai ya ga kamar yau idanun sun faɗa. Da sallama muka shiga cikin falon, ƙwace hannun ne daga cikin nashi na nufi mama. Tare da shigewa jikinta ina gaishe ta, sannan na gaida
Yadda suke a falon.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.